Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewar za a rantsar da Adeleke a matsayin sabon gwamnan jihar Osun. Atiku ya yi alƙawarin gano ɓarayin man fetur a ƙasar nan tare da kawo ƙarshen matsalar. Shi ko gwamnan jihar Adamawa ya tsira ba tare da kokwar zane ba yayin da wata babbar mota ta bi ta kan waɗansu motocin ayarinsa. Sannan a ƙasashen ƙetare an sake zaɓar shugaban ƙasar Equatorial Guinea, wato Obiang, a wa'adi na shida na shugabancin ƙasar. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadi wadda take zama 3 ga watan Jumada Ula shekara ta 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 27 ga watan Nuwamba da shekarar 2022 miladiya. Sai a gyata zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Rundunar 'yan sanda a can jihar Osun ta bayyana cewa za ta tura isassun jami'an tsaro domin tabbatar da bikin rantsar da zababben gwamnan jihar na shida, Sanata Ademola Adeleke, wanda za a gudanar yau a filin wasa na birnin Osogbo. Sai dai mai magana da yawon rundunar 'yan sanda a jihar, Yemisi Opalola, ta ƙi bayyana adadin jami'an da za a tura domin tabbatar da tsaron. Ta ci gaba da cewar an yi tanadin matakan tsaro da suka kamata domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Hukumar tsaro dai mai bada kariya ga fararen hula a jihar ta ce kusan ma'aikatanta 3,700 ne za a tura domin su tabbatar da sanya idanu da kuma ba da tsaro lokacin da za a yi bikin rantsuwar. Ma'ajin jam'iyyar NNPP na ƙasa, Shehu Barau Ningi, ya yi murabus daga kan mukaminsa. Ningi dai ya kuma fice daga jam'iyyar ta NNPP a jihar Bauchi. Murabus ɗin nasa yana kunshe cikin wata takarda wadda ya rubuta kuma ya sanya wa hannu tare da aikewa shugabancin jam'iyyar na NNPP a mazaɓar Ningi da ke ƙaramar hukumar ta Ningi a jihar Bauchi. An yi kwafin wasikar zuwa ga shugaban jam'iyyar ta NNPP a ƙaramar hukumar Ningi da shugaban jam'iyyar reshen jihar Bauchi, sai kuma shugaban jam'iyyar ta NNPP na ƙasa, tare da ɗan takarar jam'iyyar na ƙasa, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma Buba Galadima wanda ya kasance jigo a cikin jam'iyyar. Ba za a sake samun wata maɓoyar ɓarayin man fetur da abokan hulɗarsu ba, komai girman darajarsu, a faɗin ƙasar nan idan har jam'iyyar PDP ta karɓi ragamar shugabancin ƙasar nan a shekara mai zuwa. Wannan da shi ne alkawarin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi lokacin ganawa da ɗimbin masu tafiyar da kamfanoni a Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar 'yan kasuwa da ke tattaunawa da masu ruwa da tsaki a harkokin kasuwanci da suka gudana a otal ɗin Eko da ke jihar Lagos a ranar Asabar. Atiku ya kuma bayyana cewa domin ci gaba da samun ɗorewar Najeriya, zai ƙwace dukkanin waɗansu wuraren man fetur da aka samar ba bisa ka'ida ba. Ya jaddada ƙudurinsa da farfaɗo da matatun man fetur ɗin ƙasar nan da ke Kaduna da Fatakwal da kuma Warri a can jihar Delta. Tare cikin labaran na barka da asuba, gwamna Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa ya tsallake rijiya da baya bayan da wata babbar mota ta murkushe waɗansu ayarin motocinsa guda biyu a jiya Asabar. Al'amarin ya faru ne a lokacin da gwamnan da waɗansu kwamishinoninsa suka shiga wata bakar mota bas ƙirar Mercedes bayan ɗaurin aure da suka halarta a masallacin Aga da ke birnin Yola. Wata babbar mota dai ta murkushe waɗansu motoci guda biyu da ke cikin ayarin nasa, inda waɗansu 'yan sanda guda biyu suka raunata. Wani mazaunin garin mai suna Muhammad Dangere ya bayyana cewa direban ya ruga da gudu inda ya nufi ayarin motocin gwamnan a cikin tsananin gudu, wanda hakan ke nuna cewar kan motar ya ƙwace masa.
To a cikin labaran na barka da asuba, amma idan muka dawo birnin Dabo, matsala da ta shafi matsalar rikicin manoma tsakanin makiyaya ba bakon abu bane ko sabo a wasu yankuna na arewacin Najeriya. Sai dai za a iya cewar a jihar Kano al'amarin ya zama tamkar bako, kasancewar baya-bayan nan al'amarin ya fara kamari. Saboda haka ne ma a rahoton na musamman na wannan mako, wakilinmu Kamaluddin Muhammad ya nazari dangane da matsalar da kuma irin matakan da masu ruwa da tsaki suke ɗauka a kan matsalar, kamar yadda za a ji ci gaban rahoton nasa.
Duk da cewa Sunusi mai shekaru 35 baya raye, ballantana ya bada labarin abin da ya faru. Dan uwansa Idris Isa Adamu ya bada labarin yadda wasu makiyaya suka yi masa duka lokacin da ya yi musu magana bayan da suka shiga gonarsa da ke ƙauyen Kuka Bakwai a ƙaramar hukumar Minjibir da ke nan Kano.
Da farko sun fara da sanda, wasu kuma suka dinga rabiya daga gefe suna harbin mutane da kibiya. To sun yi harbi bila adadin, a kaddarar ta zo a kansa shi aka samu. Sakamakon da yawa jama'a da suka harba Allah bai kawo ba, domin akwai wani yaro da suka dinga harbi, na farko ya kwanta, na biyu yana kwancin sai kuma sai to Allah sa akwai wani abu hannun sai doke kibiyar sai ta faɗi gefe.
Har ila yau wani dattijo mai shekara 55, Musa Ahmad, baya iya ɗaga hannunsa da ya samu rauni yayin ganawarsa da wakilinmu bayan karan battan da suka yi da makiyaya a ƙauyen.
Suka mu da duka ga baki ɗaya, wani da harbi da kibiya, Allah da ya kiyaye ni bai samu da kibiyar ba. Sanda ce aka dokan duka wajen nawa mun a bayana ina karewa.
Shi ma Munzali Adamu da mahaifinsa sun samu raunuka a lokacin da suke ƙoƙarin kare gonarsu a ranar 8 ga watan Nuwamban nan.
Da suka je ya ce ga gonar da suka ci hatsi, suka ci hatsi da wake, bari su karasa su yi gaba. Ni kullum sai na fama ma da kaina haka kwanta ce, malam, kada rashin imanin irin naka ku yi barna kuma ka dawo kuma kan wani abun ku karasa shi. Kai kawai sai ce kawai kama duka na da ya ci a lokacin nan.
Baya ga abin da ya faru a Minjibir, Hudu Musa Sale ya ba da labarin yadda wasu mutane biyu suka jikkata a rikicin manoma da makiyaya a yankin Kazar Dawar Danyawa da ke butu-butu a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Rikicin da ya faru a ranar 21 ga watan nan.
Kuma bayan sun zo da safe sai mutanen mu nan ma suka ƙara yunkura suka tashi kansu. To shi ne suka gudu da suka da yamma kuma sai suka fara mutanen mu.
Kazalika a ƙaramar hukumar Gezawa, wani makiyayi mai suna Umar A. Shu'aibu ya ce sama da burtalai da wuraren kiwon shanu 20 manoma suka mamaye a ƙaramar hukumar, wanda hakan ya sa ake fama da rikici.
Dukansu wannan burtala babu, sakamakon rashin wannan burtala ta taho za ka tafi garin ku, ka zo ka tara an datse burtali, ka ga su ba za su koma baya ba.
Shugaban ƙungiyar matasan Miyetti Allah a nan Kano, Umar Abubakar Dawakin Tofa, ya bayyana irin harin da aka kai a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a matsayin ramuwar gayya sakamakon yadda wasu matasa suka kai wa makiyaya hari a Kawon Fage. Ya ƙara da cewa matasan sun yi wa makiyayan da basu ji ba basu gani ba raunuka, ya ce waɗanda suka shiga gonakinsu baƙi ne.
Amma akwai wani yaro wanda ni fiye da shi dan Togo ne, yana gaya muku daga Togo masu ce sun je Nijar sun shekaru za su koma gida. Mr. To mu kawo ku nan ku cutar da mu da makotanmu da manoman yan uwanmu.
Da aka tuntuɓi dagacin Kunya da ya haɗa da ƙauyen Kuka Bakwai, Alhaji Musa Muhammad, ya tabbatar da kashe mutum ɗaya da ake zargin makiyaya da aikatawa a yankin, yana mai hasashen fuskantar matsaloli a nan gaba idan ba a ɗauki matakin gaggawa a kai ba.
Idan sun taho, mu alfarmar da muke roƙo mai martaba sarkinmu, Sarkin Bichi mana da kuma masu girma hakimai da 'yan majalisarsa, a ƙididdige watannin da damuna za su ƙare. Idan sun tahi dawowa, mu kuma mu gaggauta sanar da manoma, kowa ya kauda amfanin gonarsa.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar ci gaban Fulani ta Gan Allah ta ƙasa reshen jihar Kano, Alhaji Ahmad Canji Mungari, ya bayyana sayar da burtalai a ƙananan hukumomin Kano 17 a matsayin babban abin da yake haddasa rikicin manoma da makiyaya.
Don ba ma son mutum ya je ya samu gonar mutum ba gaira ba dalili da ya sa masa dabbobi a ciki, wannan kaga ba daidai ba ne. Amma yawancin su dai akan kan hanya ne aka je aka yi wannan rigingimu.
Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban gamayyar ƙungiyoyin manoma ta ƙasa AFAN reshen jihar Kano, Abdullahi Ali Mai Biredi, ya ce sakacin da gwamnati ke yi ke haddasa rikicin.
Duk wuraren da su waɗannan Fulani suke shigowa an sani. Yau idan gwamnati ta ɗauki mataki ta ce a jiya da wannan gurin, kada a bari waɗannan matafiyan Fulani su taho.
Na tabbatar ba za su zo ba har sai manoma sun gama kwashe amfanin gonarsu.
Da take mayar da martani, muƙaddashiyar babban sakatare a ma'aikatan noma ta jihar Kano, Hajiya Zara Suleiman, ta ce wasu lokutan akan baiwa manoma burtalai a duk lokacin da aka gano cewa makiyaya na amfani da hanyoyin wajen safara haramtattun makamai.
Mu dai a nan ministry, duk makiyayan da ka ga mun ba da approval an taɓa ta, ba mun ba wani mutum ba ne ya taɓa ta shi kaɗai, sai dai mu bayar mu ce a yi abu da sai da a taimaka wa su ma shanun da dabbobin da suke kiwo.
Kazalika ta koka kan yadda wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi ke yin kunnen ƙashi ga shawarar ma'aikatar game da sayar da burtalai ga manoma. Tana mai cewa rikicin na baya-bayan nan ya yi matuƙar damun ma'aikatar, kuma an kafa kwamiti da zai bincika musabbabin rikicin tare da ɗaukan matakin magance shi cikin gaggawa.
To a gaida Kamaluddin Muhammad da wannan rahoto. Za kuma ku iya tsokaci akan labarin da sauran labaran na Barka da Asuba a shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. A nan kuwa an yi harbe-harbe a kusa da titin Zik da ke Auka, babban birnin jihar Anambra, yayin da waɗansu ƙungiyoyi na sufuri suka yi arangama. Kawo yanzu dai ba a tantance adadin mutanen da suka mutu ko kuma suka jikkata ba, kuma ba a iya samun sanadin haifar da rikicin ba. Amma dai a rawaito cewa ƙungiyoyin da ke ba sa ga maciji da juna sun yi arangama a safiyar jiya. Bayanai sun kuma bayyana cewa mazauna yankin da ke kusa da wurin sun gudu domin tsira da rayukansu lokacin da aka fara harbe-harbe, yayin da wasu 'yan ƙungiyoyin asiri su ma suka bayyana a wurin. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin, kakakin rundunar 'yan sanda Tochukwu Ikenga ya bayyana cewa rundunar 'yan sanda da ke sintiri a yankin da kuma daukacin birnin Auka sun ƙara ƙaimi domin tabbatar da ayyukan suna inganta tsaro. A nan kuwa hukumar shige da fice ta ƙasa reshen jihar Ogun ta kama waɗansu bakin haure 33 da suka shigo ƙasar nan ba tare da izini ba a waɗansu wurare biyu da ke ƙaramar hukumar Odeda ta jihar. Yake gabatar da waɗanda ake zargin, kwantrolan hukumar shige da fice ta ƙasa a can jihar, Yakubu Jibril, ya bayyana cewa waɗanda ake zargin ba su da ingantattun takardu na tafiye-tafiye kuma ba su da wata sana'a da suke yi. Sai dai ya alƙawarin cewa za a mayar da mutanen zuwa ƙasashensu na asali bayan tattaunawa da hukumomi. Ya ƙara da cewa daga cikin 33 an samu mutane 32 'yan ƙasar Chadi, yayin da ɗaya daga cikinsu ya kasance ɗan ƙasar Togo. Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Ina matasa! Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira, suka amsa da babbar murya, suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
Tuma da lami sauraro, barkamu da dawa daga sashen mana talla. Za kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda a jiya ne shugaba Obiang Nguema ya sake lashe zaɓe a karo na shida a Equatorial Guinea. Masu shari kan al'amuran yau da kullum dai sun bayyana ƙasar a matsayin ƙasa mai mulkin kama karya ba tare da wata adawa ta siyasa ba. Shugaban mai shekara 80 a duniya ya shafe shekara 43 yana mulki, wanda shine mafi dadewa a mulki a kowane irin shugaban ƙasa a duniya, musamman ma idan banda sarakuna. Galibin mutane dai na fama da talauci a Equatorial Guinea, kamar yadda Bankin Duniya ya kiyasta. A sauran sassan duniya kuwa, shugaban ƙasar Taiwan ya yi murabus daga kan mukamin, wato shugabar ƙasar Taiwan kenan ta yi murabus da kan mukaminta na shugabancin jam'iyyar nan ta DPP bayan rashin nuna wani katabus a zaɓen da aka gudanar na gundumomi da kuma sauran yankuna. Jam'iyyar adawa ta KMT da ta lashe manyan kujeru da dama a ranar Asabar, Ciki har da babban birnin ƙasar, yayin da kuma ƙuri'ar ta jawo hankalin duniya, inda Taiwan ta zama wani babban yanki na siyasa tsakanin Sin da Amurka.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen harkokin kasuwanci, kwamitin majalisar wakilai ta ƙasa kan koke-koken jama'a ya gayyaci babban kwantarolan hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa, Kwastam, Hamid Ali, dangane da sayar da waɗansu motoci da aka kama matsayin gwanjo da hukumar ta yi. An umarci Ali da ya bayyana a zauren majalisar ranar Talata biyu bayan rashin halartar zaman da aka gudanar ranar Laraba da ta gabata. Gayyata ta biyu bayan koke da shugaban ƙungiyar masu sayar da gwanjon kayayyaki a Najeriya, Alhaji Musa Kura, ya gabatar a gaban kwamitin. Kura ya zargi cewa an sayar da ɗaruruwan motoci da hukumar ta kwastam ta ƙwace daga hannun masu fasa ƙauri a kan farashi mai sauƙi matuƙa bisa ga wani tsari da kwastam ɗin ta bayyana a matsayin gwanjo na kai tsaye.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Lionel Messi ya taka rawa wajen ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina ta ci gaba da kasancewa a cikin gasar cin kofin duniya ta bana, bayan ƙwallon da ya taimaka aka zira aka kuma tashi wasa da ci 2-0, inda Argentina ta doke Mexico a daren jiya. Ita kuwa tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa mai riƙe da kofin duniya ta zama ta farko da ta samu nasarar zuwa zagaye na gaba a gasar bayan da ta lallasa Denmark da ci 2-1. Tun a ranar Juma'a dai ƙasar Qatar mai masaukin baƙi ta zama ƙasa ta farko da aka yi waje da ita daga gasar. Dan wasa Kylian Mbappe dai ya ci wa Faransa ƙwallaye, inda mai tsaron bayan Denmark ɗin Andres ya ci wa ƙasarsa ƙwallo guda ɗaya. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama, tun da farko an ji cewa yau za a rantsar da Adeleke a matsayin sabon gwamna a cikin jihar Osun. Atiku ya yi alƙawarin gano barayin man fetur a faɗin ƙasar nan tare da kawo ƙarshen matsalar. Shi ko gwamnan jihar Adamawa Fintiri ya yi tsira ba tare da kokwar zane ba yayin da wata babbar mota ta fita kan waɗansu motoci da suke cikin ayarinsa. A ƙasashen ƙetare kuwa, an sake zaɓar shugaban ƙasar Equatorial Guinea Obiang a wa'adi na shida. Shan koko ɗaukar rai. Shan koko ɗaukar rai kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdurrahman Balaraba Isa da ya tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi. Suna na Nura Haruna Mudi nake fatan za a kasance lafiya.
Mita 93.1 a zangon FM.
Al'ummar Kano birni da kewaye, barkanku da wannan lokaci.